Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Mira, kashi na 33 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Mahir ya kalla agogon hannunsa da ke nuni da ƙarfe 11n dare. Sannan ya kalli Usman da ke danna wayarsa ya ce, "Lokaci yana ƙurewa, ba za ka tafi gida ba?" Usman ya ɗaga kai ya kalle shi ya ce, "Kai zan tambaya, kai da kake da iyali a gida." Mahir ya shiru bai sake ce masa komai ba, lokaci-lokaci yake kallon Mira da ta koma bacci tun ɗazu. Ganin har 12 Mahir ya miƙe da makullin motarsa ba tare da ya kalli Usman ba ya ce, "Sai da safe." Usman ya ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Bai ce masa komai ba ya fice daga ward ɗin ya kulle ƙofar. Gaba ɗaya daren Usman bai yi bacci ba, yana idanuwansa suna kan Mira da ke ta bacci don ya tabbata tana lafiya. Ƙarfe 5 saura na asuba aka buɗe ƙofar ward ɗin, ya ɗaga kai ya ga Mahir ya shigo, ajiye leda hannunsa mai ɗauke da hijab ɗin Mira da kuma brush da makilin ya, sannan ya ajiye takalmanta a ƙasa kusa da gadon, ya juya ya fita daga ward ɗin. Sai da aka kira sallah Usman ya fita shi ma da safe ƙarfe 7:30. Aka sallami Mira daga asibitin. Suna isa parking space da ɗan uwan nasa. Ta ga kowannensu da motarsa a nan tsaye ta gefe ɗaya ba tare da ta san motar da za ta shiga ba. Usman da ya buɗe motarsa ya shiga ya tada ya bar su tsaye wajen ya wucewarsa. Mira ta bi motarsa da kallo sannan ta buɗe motar Mahir a hankali ta shiga ta zauna. Kusan tare suka isa gida, sai dai Usman ya riga su shiga cikin gidan. Mahir na gaba tana biye da shi suka shiga gidan. Zaune suka tadda Usman a falon downstairs tare da Mama Ladi da ke cusa lafcecen ƙwai a cikin biredi tana dannewa. Ga kofin shayinta a gefe tana cewa, "Wallahi yanzu haka wai suna asibiti, kowane asibiti ne oho. Wa ya sani ko gantalinta za ta je mota ta kaɗe ta. Tun ƙarfe 4n asuba Ammi ta bar gidan nan, har yanzu babu ita babu alamarta, in ji Saliba mai aikin ku. Ni dai na ce sai na ci na ƙoshi kafin in je ko ina. Babu ruwana da lalacewa, in je yunwa ta yi min lahani a yi min hisabi da 'yan hanjin cikina ranar gobe kiyama." Shigowar Mahir da Mira ya sa ta daga kai ta ce, "Yauwa Mahir, wai me ke faruwa ne haka?" "Saliba ta ce min Ammi tun asuba ta bar gidan nan." Mahir ya ƙarasa ya zauna kan kujera ya ce, "Sabira dai ko? Ina kwana?" Mira dai tafiya take a hankali ita ma tana kallon Mama Ladi. Mama Ladi ta yage ƙwai da biredi ta kai baki tana cewa, "Ni jiya da wuri na yi bacci bayan na ci abinci, ban san kan komai ba. Ita Salibar ke gaya min an kai Badiya asibiti." Bata rufe baki ba amma ta shigo falon riƙe da basket ɗin flask da kayan shayi. Mahir da Usman suka juya suna kallon ta. Haka ma Mira da ta nufe ta za ta amshi basket ɗin hannunta ta ce, "Sannu da zuwa Ami." Ami bata ce mata komai ba kuma bata bata basket ɗin hannunta ba, wucewa ta ta ƙarasa cikin falon. Tana kallon Mahir da Usman ta ce, "Ina jiran ku a sama." Daga haka ta ajiye kayan hannunta ta wuce sama, duk suka bi ta da kallo har Mira da ke tsaye inda Ami ta bar ta. Mama Ladi na kora biredin ta da shayi ta ce, "Ko kuɗi za a raɗa na treatment ɗin Badiyar, tunda dai duk mun san dangin ubanta matsiyata ne. Tun tana ƙaramarta Ammi ke mata komai, sai Mamuda da Hajja da ni, sai kuma ku da kuka kawo ƙarfi yanzu. Ku dai ku je iyaka dai ku ba da 1,000 ta raba ku da kowa lafiya tunda ba wani ya aike ta ba." Usman ya fara miƙewa ya wuce sama, Mahir ya tashi ya bi bayansa. Mira dai ta kasa ƙarasa cikin falon ta zauna. Mama Ladi ta miƙe ta ɗau shayinta da biredi ta ce, "To ma ya za a bar ni sai ka ce wata bare?" Sai kuma ta kalli Mira ta ce, "Zo ki ɗau min shayin nan mu tafi sama.
Kar garin hawa benen nan ɓarar in shiga uku, an ce Milo ya ƙare. Duk an wani watse an bar mu kamar mun ci mutum. Mira da gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi ta rasa dalilin haka. Ta ƙarasa gun Mama Ladi ta ɗau mata shayin suka wuce sama a tare. Usman na shiga falon ya ga Hasina zaune kan kujera da hijabinta har ƙasa, sai kaunta ɗin carbi a hannunta. Duk da ya yi mamakin ganinta ya gaishe ta a taƙaice ya shiga ɗakin Ami. Mahir ya shigo falon 'yan sakanni kaɗan kuma ya yi mamaki da ya ga Hasina ta zauna a falon Ami, ya dinga kallonta. Suna haɗa ido ta kau da kanta. Ta wani ɗaura fuska tana daddanna kaunta ɗin hannunta. Lokaci ɗaya ya ji mugun ɓacin rai ya zo mishi. Amma dai ya kwantar da kansa bai ce mata komai ba ya wuce ɗakin Ami. Tsaye ya ga Ami bakin windo ɗin duk tana jiran su. Kallo ɗaya Usman ya mata bai ma ƙarasa cikin ɗakin ba, ya tsaya daga gefen ƙofa saboda yanayin kallon da take mai. Mahir ne ya ƙarfin halin ƙarasa ciki yana kallon ta shi ma. Daga shi har Usman babu wanda ya iya buɗe baki ya gaishe ta don ba su ma ga fuskar yin hakan ba. Mama Ladi ta shigo falon Ammi, Mira na biye da ita. Buɗe baki ta yi ta koma baya da sauri ganin Hasina cike da mamaki ta ce, ke kuma daga ina matar nan? Ko dai ba da ke aka tafi jiya ba? Ni fa na raka ku har mota. Garin ya haka na ganki a nan? Hasina dai ta sunkuyar da kanta ta ce, ina kwana mama. Mama Ladi ta nufi ɗakin Ammi ta ce, yau ni na ga ikon Allah. Mira bata bari sun haɗa ido da Hasina ba, ta ajiye shayin hannunta a ƙasa sannan ta zauna kan kafet ɗin falon. Tunda Hasina ta yi mata wani matsiyacin kallo ta kwaɓa baki ta kau da kai tana girgiza ƙafa. Mahir ya tattaro ƙwarin gwiwa yana kallon Ammi ya ce, ina kwana Ammi. A fusace Ammi ta ce, ban kwana ba. Na ce ban kwana ba. Kallonta kawai Mahir yake yi shiru. Ammi na nuna shi cikin ɓacin rai ta ce, kafin na tafi gundarin magana ta ina so ka maida matarka yanzun nan. Mahir ya sunkuyar da kansa. Ammi ta masa tsawa ta ce, kai kurma ne? Ko ba ka ji na ne? Ya dago kai a hankali ya ce, na yi haka. Mama Ladi ta shigo ɗakin ta buɗe baki ta ce, wai me yake faruwa ne kike ɗaga murya haka? Me ke faruwa ni Ladiyo? Wace matar za a mayar? Ami bata ko kalle ta ba, tana kallon Mahir tana gyaɗa kai ta ce, sai yanzu na fahimci inda ja ta dosa gaba ɗaya. Sai yanzu na gane abin da take son ta fahimtar da ni na kasa ganewa. Yanzu na kula sosai Mimu ba komai ba ce illa shashasha. Ita baƙar kadara ce a wajenmu. Ta fara haddasa mana tashin hankali a cikin ahali. Kai ka saki matarka ko sati 3 ba ku yi da aure ba duka saboda ita. Shi kuma ɗan uwanka ya sake komawa karo na biyu ya yi ma Badiya dukan tsiya duk a kanta ba tare da ya yi binciken abin da ya faru ba. A saboda yarinyar nan har yau mahaifiyata ba ta ɗaga wayata ko na je inda take, babu maganar arziki tsakanina da ita saboda Mimi. Ladan da za ta biya mu da shi kenan na tarwatsa mu, to daga yau abin nan ya ƙare. Cikin ɗaga murya Ami ta ce, Mahir, daga yau ba za ta sake zama a gidanka ba, ba za ta sake zama a gidanka ba na ce. Mahir ya kasa yadda da abin da yake fitowa daga bakin Ami, jiya kansa ya wani sara mishi yana kallon ta cike da ƙarfin hali ya ce, to a ina za ta zauna? A taƙaice Ami ta ce, ban sani ba, sannan kuma ban damu ba. Idan ma kai da Usman za ku dawo hankalinku ku dawo, ba ku haɗa komai da ita ba. Na maimaita, babu abin da kuka haɗa da ita ta kowace hanya, ita ba jinin ku ba ne. Saboda ita ba zan zuba ido zumunci ya lalace ba. Ita Badiyar da kuka mayar maƙiyarku ita ce dolenku duk inda za a je kuwa ita ce ‘yar uwarku ta jini. Sannan ba za ka taɓa haɗa matar da kake aure da ita ba. Matarka ita ce dolenka. Usman ya dinga kallon Ami da mamaki babu ko ƙifta jin maganganun nata yake kamar mafarki. Mama Ladi sai zazzare ido take Duk da Turanci ya fi yawa a maganganun Ammi, sarai ta fahimci komai. Salati ta saki ta zaman dirshan a ƙasa tana girgiza kai ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajara, yau ke ce yake wannan kalaman akan Mira? Me suka baki kika sha asibitin Hajaru? Yau mun shiga uku, mun lalace. Ina ake son marainiya Allah ta sa kanta ta ji daɗi kenan?" Kawai sai ta fashe da kuka. Mahir da ke ta kallon Ammi ganin za ta fita ta bar masa ɗakin, a hankali ya ce, "Ok, shikenan, tunda kin ce babu abin da muka haɗa da ita, sannan ita ɗin ba jininmu ba ce. Yanzu na yarda kuma na amince da hakan kamar yadda yake, na daina kokwanto don ba mu ji kin gaya mana hakan da bakinki ba. Duk abubuwan da suka faru, abin ya yi mana tsaurin ji, mun kasa yadda Mimi ba jininmu ba ce. Amma bayan haka da kika faɗa na ji na yarda hakan har cikin raina, saboda haka ni zan auri Mimi in samar mata gidan da za ta zauna na kawo ƙarshen haka. Juyawa Ammi ta da sauri tana kallon shi kamar yadda Usman ma ya ɗaga kai yana kallon shi. Amina kallonsa da kyau ta yi wani murmushi ta ce, "Ba da yawuna ba, in kuma gaban kanka za ka yi, na tabbata ba za ka taɓa ganin daidai ba." Juyawa Usman ya yi fice daga ɗakin kamar zai tashi sama. Mira na zaune a falon kanta na ƙasa, duk tana jin abubuwan da ake yi a ɗakin, banda murmushi babu abin da Sina take, tana kallon Mira ƙasa-ƙasa don gaba ɗaya ta ji komai kamar a gabansu ake. Mama Ladi da ke rusa kuka ta miƙe tana kallon Mahir ta ce, "Kawai ta haɗo kayanta mu tafi Ƙaraye Mashir. Dama ka taɓa ganin inda barewa ta gudu ɗanta ya rarrafe?" Bata jira amsarsa ba ta fice daga ɗakin ta koma falo tana kallon Mira ta ce, "Tashi maza ki tattaro kayanki." Sai a sannan Mira ta ɗaga kai tana kallon Mama Ladi da manyan idanuwanta. Cikin ɗaga murya Mama Ladi ta ce, "Ba za ki tashi ba sai kin ga tana watsar miki da kayan naki a titi?" Mira ta miƙe tsaye, Mama Ladi ta fice. "Fita mu je, ai na ga akwai sauran kayanki a gidan nan. Tattaro su gaba ɗaya kawai ki zuba a akwatina." Bin bayan Mama Ladi Mira ta yi suka fita daga falon zuwa ɗakinta. Mama Ladi ta buɗe inda sauran kayan Mira suke ta dinga kwasuwa tana zuba a akwatinta. Ita dai Mira na tsaye tana kallonta kamar wata gunki. Mahir ya shigo ɗakin gaba ɗaya jikinsa a sanyaye. Mama Ladi ta ɗago bayan ta gama cusa kayan akwatinta tana kallon Mira ta ce, "Shi kenan abin da za ki buƙata? Kin wani tsaya kamar gunki kina kallo na. Ko baki ji abin da ke faruwa a gidan ba ne?" Mira dai ta kasa cewa komai sai kallonta take. Gaba ɗaya wai ta kasa ma yadda da abin da ke faruwa. Mahir na kallon Mama Ladi a hankali ya ce, "Tana da jaraba da za ta yi, Mama." Yana faɗin haka ya ƙarasa ya kama hannun Mira suka fita daga ɗakin kawai. Ita dai binsa kawai take har suka sauka downstairs. Balkoni ya fita da ita ya sa ta zauna, shi ma ya zauna ya riƙe kansa da ya yi mishi nauyi. Gaba ɗaya tunaninsa ya tsaya cak ganin abin da yake kama a mafarki. Ya rasa tunanin da zai yi. Ita dai Mira kallonsa kawai take. Can ya ɗago ya kalle ta ganin yadda take kallon shi ya kama hannunta ya ce, "Mimi." Sauke idonta ta yi ta amsa, ya ji wani tausayinta har cikin ran shi yana ganin hawaye suna sun maƙale mata. Dan ya san ta ji duk furucin da Ammi ta yi tunda ƙofar ɗakin a buɗe yake, ya kuma san ita ɗin mai saurin kuka ce, amma yanzu babu ko ɗigon hawaye sai busassu a idonta. Hasina ba ta taɓa shiga farin ciki irin na yau ba, ko aurenta da Mahir ba ta ji irin mugun farin ciki ba. Gaba ɗaya ta kasa tsaye ta kasa zaune a fat ɗin Ammi don murna. Babu kowa sai ita kaɗai a fat ɗin. Aka buɗe ƙofar falon, juyawa ta yi da sauri ganin Abba, ta sauko ƙasa ta sanne kai ta ce, "Ina kwana, Abba?" A taƙaice ya amsa ya nufi ɗakin Ammi ya buɗe ya ga babu kowa a ciki. Fitowa ya daga fat ɗin ya sako downstairs ya tadda Ammi zaune a falo fuskar ta a murtuke. Abba na nuna ta da yatsa cikin ɓacin rai ya ce, "Ke Hajara, na ga kamar ba ku san kawaici ba daga ke har mutanenki.
Gaba ɗaya wannan lokacin ina ta bin ku a yadda kuke so don kawai a zauna lafiya. To kun kai ni bango kuma yanzu ba zan ɗauki wannan shashancin ba ko da yaushe. Babu wanda ya isa ya gaya min yadda zan yi da yadda ba zan yi ba a gidana. Wannan gidana ne ba na kowa ba. Ami ta dakatar da shi ta ce, "Oh, zagi na da iyayena za ka yi a kan Mira? Kar ka gaya min, kar ka zagi iyayena, kar ka zagi iyayena. Na ga dai ba wani ya bani shawara in ce zan raini yarinyar har yanzu ba ko? To kuwa ba wanda zai tursasa ni in riƙe ta. Sannan kai har kana da bakin magana yanzu? Ka mance ɗauki ba daɗin da muka yi da kai a kanta tana jaririya?" Abba ya ce duk wannan ke ta shafa kuma baki isa ba saboda ke ko wani naki Mira ta ƙi zaman gidan nan ba. Tana zaune a gidan nan tunda ba gidan wani ba ne, gidana ne. Don haka ko ki ɗauka ko kar ki ɗauka babu inda Mira za ta je. Cikin tsawa Abba ya ƙare maganar. Miƙewa Ammi ta yi tana wani murmushi tana kallonsa ta ce, "Oh, na gani, sai ka zaɓi ko ni ko ita. Kuma tun da har aka ɓullo min ta haka wallahi ba zan ci gaba da zama da ita ba. Ko ma me zai faru sai dai ya faru. Ai daga can na ga ba wani ya sa na zauna da ita ba. Yanzu ma babu wanda zai sa ni in zauna da ita. Don haka daga ni kai har 'ya'yan naka duka da suka kai maka ƙarata sai ku haɗu ku zauna da Mira, su kuma su nemi wata uwar ba ni ba. Daga haka ta juya fu ta fice sama. Mama Ladi ta sauko da sauri jin hayaniya ya yi yawa. Ta fashe da kuka tana kallon Abba bayan Ammi ta wuce sama ta ce, "Kawai ka kora ta gida gun uwarta da ke zuga ta su je can su ƙarata Mamuda. Ni dai ka ganni nan babu ruwana, bana goyon bayan rashin gaskiya tunda uwata ta haife ni." Abba da ransa ya mugun ɓaci ya juya kawai ya bar falon. Mahir na jin duk yadda Abba suka yi da Ammi kamar yadda Mira da ke gefensa. Bai taɓa gano hakan zai faru ba, bai taɓa tunanin irin wannan abin zai zama haka ba. Ya san Usman ne ya je ya samu Abba a fat ɗin shi. Ya kalli Mira da ke kallon gate babu ko ƙiftawa kawai ya jawo ta jikinsa ya tattara ƙwarin gwiwa ya ce, "Komai zai wuce, Mimi." Ta ɗaga kai ta kalle shi sai a sannan ya ga hawaye a idonta ya rungume ta. Lokaci ɗaya idanunsa suka kaɗa yana jin hawayenta na sauka a jikinsa. Cikin rawan murya ya ji ta ce, "Ina zan je yaya?" Mahir ya kasa magana jikinsa duk ya yi sanyi ya ma rasa me zai ce mata. Limshe ido yana jin kukan nata a ran shi sai dai bai hana ta kukan ba saboda yana so ta ji sauƙi ko yaya ne. Sun fi minti 10 zaune a wajen ya ɗago kanta yana kallon ta a hankali ya ce, "Ki haƙuri Mimi, komai zai wuce. Har yanzu ke ‘yar uwanmu ce, ƙanwarmu ce, kuma za mu ci gaba da zama tare, babu inda za ki je. Na san Ammi ba lafiya take ba, ba ta san ta faɗi duka maganganun nan ba." Kawai ta gyaɗa masa kai hawaye yana sauka a idonta. Tana kallon shi ya sa hannu ya share mata hawayen cikin sanyin murya ya ce, "Na tabbatar miki da ba Ammi ba ce." Ita dai kawai ta gyaɗa mishi kai ya ɗaga ta suka tashi a wajen suka koma ciki. Babu kowa a falon ya wuce sama da ita zuwa ɗakinta. Mama Ladi na zaune tana tura biredin ta da ƙwai da sauri ga akwatinta a kusa da ita. Tana ganin Mahir ta ce, "Ina gama karyawa ka kai ni tasha Mashir. Ba zan iya ci gaba da zama ina kallon rashin imanin da ke wakana ba. Zan je ina da wani malami a Ƙaraye shi yake bani ƙaiƙayi koma kan masheƙiya da dai itatuwan tsari. Shi ya sa ka gani fes da ni da lafiyata duk wanda ya mugun abu kansa yake komawa. To zan je in sanar masa abin da ke faruwa sannan ya taimaka ya ga me ya samu ‘yar uwata Hajja. Waye jefe ta take abubuwa haka? Dan ni in na bar ta haka wallahi wuta Allah zai ajiye ta. Gwara in je tun wuri nemo mata taimako. Kai kana jin maganganun Ammi ka san zugo ta aka yi ba yin kanta ba ne." Yaushe har bakinta ya buɗe da za ta yi wannan taɓargaza?
A'a wallahi zugo ta aka yi, kuma ba kowa zai zugo ta ba sai Hajja da tsinanniyar jikarta wadda sai ta kusa ajalinta. Ke Hajja tsofai-tsofai da ke ba za ki koma ga Allah ba sai kawai ta yi ta haɗa bam. Da ke da jikarki Badiya. Ai ko zan je ko nawa ne in ba da in ceto ta daga shiga wuta. Ai ba kyau a ce ina aljanna ita kuma tana wuta. ‘Yar uwata ce, uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Mahir dai bai ce ma Mama Ladi komai ba, ya zaunar da Mira gefen gado yana kallon ta cikin sanyin murya ya ce, "Ki jira ni a nan." Ta gyaɗa mishi kai tana kallon sa ya juya ya fita. Makullin ƙofar ya cire, bayan ya fita ya kulle ƙofar ta waje. Mama Ladi ta rushe da kuka ta ajiye biredin hannunta ta ce, "To na ce masa mu tafi Ƙaraye da ke, ya ce za ki jarabawa. To shi jarabawar ba za a iya kai miki Ƙarayenki ba?" Ita dai Mira kallonta kawai take babu ko ƙiftawa, amma bata san ma me take cewa ba. Mama Ladi ta ce, "To ma jarabawar banza, ba sai da kwanciyar hankali ake jarabawa ba. Su ajiye miki da ran da kika dawo a baki ki mana. Bari kawai in gama karyawa ya ba mu kuɗin mota mu yi wucewar mu. Ranar Laraba da Juma'a kaɗai malamin ke shigowa Ƙaraye, ya fi zama a Maraɗi." Mahir na zaune a falon Abba tare da Usman da dalilin kiransu da Abba gaba ɗaya ba su taɓa ganin babansu cikin fushi kamar ba shi ba. Shi ma sai murya rawarsa take kamar zai ari baki. Rai a ɓace ya ci gaba da cewa in ma ta zauna a gidan nan da Mira ko ta tattara ta tafi duk ko ta zauna a gidan nan da Mira ko ta tattara ta tafi duk inda za ta, ni bai daman ba. Ba ta isa ta ce Mira ba za ta zauna a gidana ba. Ni ba zan ɗauki wannan shashancin ba. Gaba ɗaya na kau da kai na yi haƙuri na bi su a yanda suke so, ba wai don ban san abin da nake ba ne. Yanzu kuma babu wanda ya isa ya canja min tsarin gidana. Mira za ta ci gaba da zama a nan kamar yadda take da, nan gidansu ne. Babu wani wanda ya isa ya canja haka. Duk wanda ba zai zauna ba ya bar gidan. Daga haka Mahir har Usman ɗin sun yi shiru. Buɗe ƙofar falon aka yi, Ammi ta shigo duk tana jin abin da Abba ke cewa tun daga fat ɗinta saboda yana ɗaga muryar shi ne. Ta yi wani murmushi tana kallonsa da kyau ta ce, "Ai ba sai ka zaunar da su kana ci min mutunci a gaban su a kan Mira ba Mahmud. Ga ku ga ta ai, kai da 'ya'yan naka sai ku zauna da ita, ni kuma zan bar muku gidan." Abba ya ce, "Ai ba hana ki tafiya ba, ki tafi inda za ki. Sai yanzu na ƙara fahimtar ke da iyayenki ba kwa son gaskiya. Na maimaita, in dai kan Mira ne ki tafi duk inda za ki, tana nan a nan gidan tunda gidana ne, ba gidan uban kowa ba." Juyawa Amma ta yi ta fice daga falon. Mahir ya ji kansa ya sara, Usman ma ya kasa faɗan komai. Abba na kallon Mahir tare da ya ce, "Duk kayan Mira da ka kai gidanka ka kwaso ka dawo mata da shi nan." Mahir ya ƙasa da murya a hankali ya ce, "Abba ku yi haƙuri, duk bai kai haka ba abin. Yanzu Mira tana buƙatar nutsuwa sosai saboda jarabawarta ta ƙarshe nan da sati 2 ne. Ina tunanin zai fi kyau ta zauna a hostel don ta samu ƙwarin gwiwar yin karatu." Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisa.